Wani ya ce duk inda ka ga namiji ya makale mace, ya nuna yana so, yana so, yana neman ta, in dai ba mai tsoron Allah ba ne, sai ta mai wulakanci. Ya zo ya ta kira a ƙofar gida, ta ce yau ba zan fita ba. Ya kira ta a waya ta ƙi ta amsa. Ba kyau wulaƙanta mutum. Duk wanda ya ganka ya ce yana son ka, ai babba ne. A wannan zamani dai da ake da wahalar samun mijin aure, Allah ya bullo miki da wani ya ce yana so, lallaba shi, ki yi bincike kayanki tamau, a samu a yi aure, ku je ku yi zamanku. Kar ki bari ya kubuce. In ya tafi, dawowar wani akwai wahala. Irinki kuna da yawa a gari, a titi. Mazan ba su da yawa yau, matan ne suka fi yawa. Da haka Annabi ya ba mu ka'ida: duk wanda ya zo muku kuka yadda da addininsa da halin shi, to ku aura masa ɗanku, ɗiyarku. Da haka me ake dubawa? Addini da hali mai kyau da kuma rufin asirin da zai iya riƙe ki. Duk tsoron Allahnsa da ibadarsa, idan bai da wata sana'a tsayayya, to ya samu tawaya. Saboda shi auren baya yiwuwa sai da ci da sha da ɗaukan nauyi da samun gidan zama. Ba mamaki a samu wani bawan Allah ustazu ne na gaske, akwai kamewa, akwai mutunci, amma baya da aiki,